ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، إن أحسن الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, wato masallacin Almanar da ke lamba 1 Link Road cikin garin Kaduna. Rana ce ta Juma'a da muke gabatar da karatun littafi na Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi ahlal jahiliya na babban malami a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. Kuma rana ce da ta dace da 13 ga watan 8 shekara 2021 daidai bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda ya dace da 4 ga watan Muharram, watan ɗaya kenan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1443. Idan ban manta ba, mun tsaya a matsala ta huɗu kuma shafi na 56 a wannan nuskan da ke gabana, wanda take kuma gaban sauran ɗalibai. Mun tsaya inda Allah yake cewa: wa qala ta'ala was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu, har zuwa ƙarshen aya. Cewa was-sabiquna al-awwaluna, lalle waɗanda suke da rigaye daga cikin sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam, min al-muhajirina, daga cikin waɗanda suka yi hijira su ne mutanen Makka, wal ansar, da waɗanda suka taimaka ma masu hijiran su ne mutanen Madina, wallazina taba'uhum, da waɗanda suka biyo bayan su su ne tabi'ai, bi ihsanin, da kyautatawa. Kun ga sai aka ce wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Ba biyo baya kawai ke sa a yi koyi da kai ba, kasantuwanka magabaci, a'a, sai ka zama magabaci na ƙwarai. Ba a koyi da abin da ba na alkhairi ba. Dama babin yana mana magana ne game da hani akan biyayya ta makanta. An gani? Biyayya ta makanta, wanda kake bin nan ko da ya dace ko bai dace ba kana tare da shi. Kamar yadda mutanen jahiliya suke cewa, wani sha'ir nasu yana cewa: wa hal ana illa min ghuzayyata in ghawat ghawaitu wa in tarshud ghuzayyatu arshudi. Wai ni ba wani ba ne face ɗan ƙabilan Guzayya, in gawat gawaitu, idan ƙabila ta ta ɓace ni ma na yadda na ɓace, ina tare da ita kai da fata, ko da ta tana cikin ɓata ni ma na yadda na ɓace. Wa in tarshud guzayyatu, idan kuma ƙabila ta ta Guzayya ta shiryu, arshudi, sai ni ma in samu in shirya kawai. Kenan ya bi ta, ya yadda da duk abin da take kai, ƙabilanci ya fi ya mamaye zuciyan shi. To wannan shine ɗabi'a na mutanen jahiliya, wanda shi kuma musulunci ya zo mana ne da saɓanin haka. Walihada qala Allah ta'ala fi ahli jahiliya. Malam ya ce saboda haka Allah ya faɗi game da mutanen jahiliya, ya ce: wa idza qila lahum, duk lokacin da aka ce musu ittabi'u ma anzalallah, ku bi abin da Allah ya saukar, qalu, sai su ba da amsa cewa bal, a'a, mu ba haka za mu yi ba, nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, mu kawai za mu bi abin da muka tarar da ubanninmu a kai. Sai Allah ya ce musu: awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an, shin za su yi haka ko da ubannin nan nasu ba su fahimtan komai na shiriya, ba su fahimci duk wani abu na shiriya ba, suna kan bata kenan, wala yahtadun, kuma ba sa kan shiriya, tunaninsu bai ba su daidai ba, sai kawai su bi su a haka kenan. Wannan ana musu tambaya ne amma na inkari, an gane? Ana inkarin abin da suka faɗi ne, ba wai ana tambayansu ba ne. Allah ya riga ya san cewa abin da suke yi ɓata ne, amma an zo musu da sigan tambaya ne a nuna musu ana inkarin abin da suke ba daidai ba ne. Fallazi la ya'qilu, mutumin da bai hankalta, bai tunani, wala yahtadi, sannan bai shirya, laisa mahallan lil qudwa, wanda ba a shirye yake ba kuma kwakwalwan shi ba ta tunani da kyau, to bai zamto abin da za a dinga koyi da shi ba. An gani? Ana koyi ne da mutum da yake da Tunani sahihin tunani kuma, ai ba wanda bai tunani, amma wani tunanin shi ba sahihi ba ne, na ɓata ne. An gane? Saboda ko ɓata za ka yi, ai sai ka yi tunani kake yi. Ko ɓarawo zai yi sata, sai ya shirya yanda zai yi, ko kuma sai ya yi tunanin ya zai yi ya kuɓuta, ko? To wannan tunanin sai ya zama abun koyi? Ai ba zai zama abun koyi ba, saboda ba abu ne na alkhairi ba. An gane wannan? To duk mutumin da ya zamto bai da hankali, bai hankalta, tunanin shi, hankalin shi bai bashi daidai, sannan kuma bai kan shari'a, ai bai zamto za a yi koyi da shi ba. Innamal qudwatu fi man ya'qilu wa yahtadi. Kawai ana koyi ne da wanda yake hankali, yake tunani mai kyau, tunanin shi ya zama mai kyau, sannan kuma ya zamto yana kan shari'a ta Ubangiji. Fattaqlidul a'ma min umuril jahiliya. Biyayya ta makanta ɗin nan, makauniyar biyayya kenan, ji Bahaushe. To daga cikin al'amura ne na jahiliya. Musulmi na ƙwarai bai kamata ya zamto yana irin wannan koyin ba. Wa hadha yusamma bit ta'assub. Wannan kawai ana kiran shi ta'assub, ma'ana ko dai ka riƙe wata kabila ka damƙe mata ka ce duk abin da ta yi kawai shi za ka yi, ko ka riƙe wani mutum ka ce ko yana daidai ko bai daidai abin da za ka yi kenan. An gane? To wannan musulunci bai koyar da haka ba. Li'anna al-qudwata huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abun koyi kawai ga musulmi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa manittaba'ahu, sai kuma wanda ya bi shari'a irin tashi. An gane ko? Allah na cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Lallai koyi nagari ya kasance gare ku ta hanyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk mai son ya samu koyi wanda ba inda zai aje shi sai aljanna, to yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa manittaba'ahu, sai kuma waɗanda suka biyo bayan shi da kyautatawa, su ne sahabbai nashi da tabi'ai wanda suka kyautata ayyuka, suka kyautata biyayyansu. An gane ko? Amma duk biyayyan da ba wannan ba, to zai zamto kenan akwai bata a cikinta. Duk wanda zai zo bayan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya zama ma'aunin da zai sa ka mai biyayya shine yadda gwargwadon biyayyan shi ga sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Thumma qala shaykhu rahimahullah. Sannan malam ya ci gaba da cewa wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗi cikin wata aya, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana awalau kana ash-shaytanu yad'uhum ila 'adhabi as-sa'ir. Wa idza qila lahum, duk sanda aka ce musu, su kafirai kenan, ittabi'u ma anzala Allah, ku bi abin da Allah ya saukar da shi ga manzo sallallahu alaihi wasallam, qalu, he su ce, bal, a'a, mu ba haka za mu yi ba, nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, za mu ba abin da muka tarar da ubanninmu a kai ne. Sai Allah ya ce musu, awalau kana shaitanu, shin ko da shaiɗan ne yake yad'uhum, yake kiransu ila azabi sa'ir, zuwa ga azaba mai ƙuna, haka za su rungumi wannan azaban kawai saboda iyayensu sun mutu akan wannan azaban? An gane? Wannan tambayan ma ana musu tambaya ne na inkari, ana inkarin abin da suke yi, su dawo cikin hayyacinsu, su sani cewa ba wai rigaye shi ke nuna kyan abu ba, ba wai duk abin da ya riga zuwa shine mai kyau ba. An fahimta? A'a, kawai ana duba ingancin abu ne da sahihancin shi da kasantuwan shi gaskiya ake riko da shi. An gane wannan? Wa idza qila lil mushrikina, ma'ana ayan na cewa idan aka ce ma mushrikai wal kafirina da kafirai, ittabi'u ma anzalallahu, ku bi abin da Allah ya saukar, wa huwa alqur'anu, shine alqur'ani. Shi kuma qur'anin nan yana cinna ka zuwa ga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ati'u Allah, sai ku ce wa ati'ur rasula, ko? An gane? Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Da ayoyi masu nuna cewa lallai biyayyanka ga Ubangiji ba za ta cika ba sai ka yi biyayya ga abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi 100%. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka Fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu tasliman. Ayan nan ta fayyace komai, ta ce Allah ya yi rantsuwa ya ce ba za su taɓa zama masu imani ba, su mutane ke na al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun hukuntar da kai, sun mai da kai mai hukunci cikin duk abin da ya faru a tsakaninsu na rashin fahimta. Duk abin da baka gane ba sai ka ɗauki manzo sallallahu alaihi wasallam ya zamo alƙali mai yanke hukunci a kai. An gane? Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ya zamto duk abin da ka hukunta ko sunnan ka ta hukunta ba za su ji wani ciwo a zuciyarsu ba game da wannan hukuncin, ko wani ƙaiƙayi ko wani shakka. Wa yusallimu, kuma su miƙa wuya ga wannan hukunci, tasliman, matuƙar miƙa wuya. An gane? Wannan yana nuna mana ba zai yiwu kai ɗa'a ga Allah, Allah ya amshi ɗa'anka ba, sai ka yi ɗa'a ga ma'aikin shi manzo sallallahu alaihi wasallam. An gane wannan? Ittabi'u ma anzalallahu, an ce musu ku bi abin da Allah ya zo da ya saukar da shi ga manzo. Wa huwa alqur'anu, shine alqur'ani. Qalu, sai su ce bal a'aha nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, kawai mu za mu bi abin da muka tarar da ubanninmu a kai ne. Awalau kana shaytanu yad'uhum, shin ko da shaiɗan ne ya kasance yana kiransu, ay yad'u ha'ula'il aba, ya kasance yana kiran waɗannan iyayen naku, ila azabis sa'ir, zuwa ga azaba mai ƙuna, kuma kun yadda abin da ya kira su akai suka mutu akai, kuma ku mutu akai, ku ƙone yanda suka ƙone. Ba shakka da sun tabbatar cewa hakan ne za su ce a'a, ko haka ne? Kuma tabbatarwan ba shi ba ne, a'a, su samu ilmul yaqin ne, su samu yaƙini. Kuma ba ka samu yaƙini ba game da wuta ko aljanna irin waɗannan kafirai sai sun ji su a cikin ƙabari. Lokacin da suka tsinci kansu a ƙabari, to lokacin shine za su tabbatar cewa abin da ake kiransu zuwa gare shi gaskiya ne. An fahimci wannan? Ko suka gansu a cikin wutan jahannama, ranan za su sakankance da kansu, za su makansu hisabi, su tabbatar lallai kiran da ake mana, wanda manzanni suke mana, ashe gaskiya ne. Amma duk abin da aka faɗa musu lokacin suna rayuwar duniya, suna jin su da ƙarfi, ƙila kuma da mulki da tattalin arziki da lafiya isasshe, sai su ga kaman abin da manzanni ke kiransu zuwa gare shi kaman ƙarya ne. Amma lokacin da aka turmusa su cikin ƙabari, aka fara tambayansu, suka ga mala'ikun Allah, to lokacin ne suke da ilimi cikakke, za su dinga roƙo cewa a dawo da su duniya ko da na ɗan wani lokaci ne, za su aikata abin da yake saɓanin abin da suka aikata a da. Sai Allah ya ce ma walau ruddu la'adu limanuhu anhu a cikin suratul an'am. Da za a mai da su duniya, a amshi request ɗinsu, a amsa musu buƙatansu na cewa su dawo duniyan, Allah ya ce la'adu limanuhu anhu, wallahi sai sun koma sun maimaita abin da aka hane su na shirkan nan, shi za su aikata. Kuma Allah ne ya ba mu labari, wanda shi ya halicci ɗan adam da zuciyan ɗan adam ɗin, ko haka ne? Kuma shi ya ce da ɗan adam zai dawo bayan ya mutu ba zai canza ba akan abin da yake kai, saboda ita duniyan mai ruɗi ce, haka Allah ya yi ta. Ita in dai itan za ka dawo ba an canza mata yanayi da sunanta ba ne na duniya, to in ka dawo ɗabi'an duniyan haka za ka yi. An gane? Ita ɗabi'antar da duniya akan haka ne, cewa tana da ruɗi sosai da sosai. In ba ta da ruɗi, bayan da za a yi 'yan adam su dinga mance wasu abubuwa. Akwai abubuwa da ya kamata su hukunta a yi imani da Allah, ba dan duniyan tana da ruɗi ba da kwalliyan duniyan, saboda mutuwa kawai babban wa'azi ne. Yau kana tare da iyayenka ka wayi gari ba su, kana tare da abokinka na ƙwarai ka wayi gari ba shi, matan da ka kai so a duniya take son ka, ka wayi gari ba ta. Amma duk jimamin da ɗan adam zai yi na wani lokaci ne, in dai a duniya yake, wata ran sai ya koma kan abin da yake kai. Shi yasa kullum mutum ya dinga maimaita addu'a mai cewa Allahumma ya muqallibal qulub Thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atik. Dan adam bai da tsimi, bai da dabara game da zuciyan shi, bai tabbatar zai mutu kan imani ba. An gane? Mutum ya zamto kullum yana roƙon Allah husnal khatima, kyakkyawan cikawa, mutuwa kan addinin nan. Saboda rikice-rikicen rayuwa sun yi yawa yanzu. An kawo lokacin da mutum ya dinga riƙe imanin shi kamar ya yi riƙo ne da garwashin wuta. An gane? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahaba, ku yi gaggawan aikata ayyukan alkhairi, ku rigayi wani lokaci da wasu fitintunu za su zo kamar yanki na duhun dare. Kun san a yanki na duhun dare ba tocila ba komai, ganin gabanka ai wahala ne ko? Gane shiriya zai zama maka abu mai wahala. Wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, sai ka rasa waye ke da gaskiya. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, kuma maganan nan yana yi ne da al'umman shi gaba ɗaya, ku rigayi wannan lokacin da bil a'mali saliha, da ayyuka nagari, ku rigaye su. Menene waɗannan abubuwan? Sai ce fitanun, wasu irin fitinu ne bayan fitinu, ka qita'il lailil muslim, kaman wani yanki na duhun dare, dare mai tsananin duhu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai wayi gari a wannan duhun daren, a wannan lokacin wanda ya kamanta shi da duhun dare, zai wayi gari mumini mai imani, kamun yamma ya zama kafiri. Mutum zai yi yammaci mumini mai imani, kan gari ya waye ya zama kafiri, saboda yawan fitintunu da suke faruwa. An gane? Sai mutum ya sai da addinin shi da wani ɗan ƙaramin abu na duniya wanda bai kai ya kawo ba. Kuma haka ne, san duniyanmu ya kai ga za ka ga in wani aikin da zai raba shi da imanin shi, in an gaya maka me aka bashi sai abin ya baka takaici. Ba zai iya riƙe shi na shekara 2 ba a rayuwan shi, ko da maneji zai dinga yi, ba ma ya ci daɗi ba. Amma kuma son duniyan ya rufe mai ido, sai ya rabu da abin da yake tabbatacce, shine lahira. Ko muka fifita son duniya akan lahiranmu. To dole bawa in ya tsinci kamshi a irin wannan lokaci ya dinga yawaita addu'o'i. Ɗabi'a ce ta duniya tana da ruɗi, an gane? Tana da ruɗi sosai. Da kanta wani sha'ir ya ce, hiyar duniya ta ƙulu bi mil'i fiha hadari hadari min batshi wa fatki. Ita da kanta duniyan kamar ita ne take ce ma ɗan adam, tana ɗaga muryanta sosai, tana cewa fa hadari hadari, ka yi a hankali, ka bi sannu da sannu fa min fatki, game da damƙana, wa batshi, da diddai irin damƙan da nake ma ɗan adam. Ita duniya take ma ɗan adam gargaɗi cewa ya bi a hankali da ita. Amma shi kuma ɗan adam ɗin, wannan tana faɗi ne bilisanil hali, amma shi ɗan adam baya ji, kunnen shi ya kurumce game da wannan kiran. Kamar abubuwan da ke cikin duniyan ne na ban tsoro da kuma irin maganganu da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi, da irin tsoratar da mu da ayoyin Alkur'ani suka yi game da duniyan, kamar su irin wa'annan abubuwan, ayoyin da hadisan, kamar su ne suke mana magana, suna nuna mana lallai mu nisanci duniya, lallai mu yi taka tsamtsam da ita. Gida ne na kwali, duk wanda ya dogara ya ce zai kwana a cikin shi, wata ran zai kwana mi open, haka ne, ruwan sama zai bugai, saboda ba ta taɓa baka protection yadda kake tunani ba. Ayoyi da yawa sun siffanta mana duniya. Innama mathalul hayati dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'amu hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan Aw naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Ayoyi da yawa sun siffanta mana duniya cewa kaman wani lokaci ne, season ne na damina, wanda ɗan adam zai ga ko ina ya burge shi. An gane? Ko gona ne ka shuka ta, ka zo ka ga yabanya ya yi kyau cikin August, September nan, ko ina ka kalla kana yin selfie saboda ya burge ka wurin. To ka ba shi ɗan lokaci, lokacin da aka girbe shukan, aka yi komai, aka gama, in ka zo gun ba za ma ka yi selfie ba, saboda aka ga wurin ya zama kaman ba a taɓa shuka wani abu mai ni'ima a wurin ba, ya zama karmami kawai. To haka duniya take komawa, an ci kasuwa an watse. An gane? Ita kanta ma naɗe ta Allah zai yi gaba ɗayanta kaman tabarma. Amma ita in ɗan adam na ciki, duk kiran da za a mai, to sai Allah ya rubuta mai shiriya. In Allah ya rubuta kai shiryayye ne, to sai ka ga ka fahimci kiran da manzanni suke yi. Amma wanda Allah bai rubuta mai shiriya ba, wal iyazu billah, ba zai taɓa jin kiran da ake mai ba, ba zai gane ba sai ya shiga kabari. A lokacin zai fahimci kiran da annabawa suke yi. Allah ka shiryar da mu, kashe mu akan musulunci. Ay yad'u ha'ula'il aba, suna kiran wa'annan ubannin nasu. An gane? Ko da shi shaidan ne ka yad'u ha'ula'il aba, yake kiran waɗannan iyayen nasu ila azabi sa'ir, zuwa ga azaba mai kuna. Haka za ku rungumi azaban kuma saboda iyayenku sun mutu a kai. A tattabi'unahum lis-sa'ir, shin za ku bi su zuwa cikin wutar sa'ir, wuta mai kuna? Ya'ani tuqalliduna bi aba'ikum, abin nufi za ku dinga ɗan fare ma ubanninku, ku dinga kawai riƙe abin da suka zo muku da shi suka mutu a kai. Wa in kanu min atba'i shaitan, ko da sun kasance cikin mabiyan shaidan. Wa ma'aluhum ila sa'ir, kuma ko da makomansu ta kasance wutar sa'ir ce, kun yadda? Al'aqilu yajibu an yanzura fi amrihi, yajibu an, ba annahu ba. Al'aqilu yajibu an yanzura, lalle mai hankali ya kamata ya dubi fi amri, cikin al'amarin shi, wa fi man yuqallidu, kuma yayi dubi game da wanda zai dinga koyi da shi, yana rataya da shi. Idan kai koyi da ɓatacce, kai ma ɓacewa za ka yi. Sai in Allah ya nufe ka da shiriya, sai ka gane ɓatan shi. An fahimta? In dai mutum yana neman gaskiya ne ko da yaushe, to da yardan Allah, Allah zai haɗa shi da gaskiya. Ko da ya riƙe abin da ba gaskiya ba, in ya riƙe da tunanin gaskiya ne, insha Allah wata ran Allah zai nuna mai, matuƙar yana da rabo, zai gane wannan abin da yake kai ba gaskiya ba ne, kuma Allah zai haɗa shi da gaskiya. Ma duk wanda ya sa son rai, gaskiya ta bayyana gare shi, amma ya ce a'a, saboda wane wane na kan ɓatan, ai ba zai kware masu wane baya ba, to shi kenan, kaga wannan ba neman shiriya yake yi ba, neman biyayya kawai yake yi. An gane? Ba sharri kaman ka gane gaskiya ka rufe ido ka ƙibinta. An fahimta? To irin wannan ya za ka yi da su? Tumin da ga gaskiya ya sani, ko ga irin su ko wa'azi ma su ne waɗanda ba ta amfanar da su. Dan an ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ko ka tunatar dan tunatarwa tana amfanan muminai ne kawai. Mumini ko ba zai ga gaskiya ya fanɗare mata ba. An gane ko? Saboda haka malam ya ce ya zama wajibi gare ka, ya kai musulmi, ka duba, ka yi nazari, ka gani cikin lamarinka gaba ɗaya waye za ka dinga koyi da shi. An gane? Ba shakka cewa koyi na gari, koyi na gaskiya wanda zai kai ka aljanna, shine koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka bi koyarwan shi. Tunda yanzu baya nan, amma ai sunnan shi tana nan har yau ko? Kuma malamai masu faɗakarwa akan sunnan shi suna nan ko? To sai ka tantance cikin malamai, ka yi riko da malaman da ka san gwargwadon saninka suna bin sunna ne na manzo sallallahu alaihi wasallam. Su ma ka yi ƙoƙari ka ilimin da za ka iya tantance maganganunsu. Ba duk abin da malami ne ya faɗa gaskiya ba, saboda shi ba manzo ba ne. Manzo ne kawai, wa ma yantiqu anil hawa In huwa illa wahyun yuha, shi wahayi ake mai. Kun ga duk abin da zai faɗi daga Allah ne kai tsaye, ba kuskure a cikin shi. Amma duk kowa daga baya yana ƙoƙari ne ya bi abin da ya zo da shi, kuma yakan yi daidai, yakan yi mai kuskure. To Allah ya ba mu ikon tantance daidai mu bita, mu kuma gane kuskure mu kauce mata. Thumma qala shaykh rahimahullah, sannan malam ya ci gaba da cewa fa'atahum bi qawlihi, sai Allah ya zo musu da wannan faɗin shi cewa qul innama, ka ce musu ya manzo, innama a'izukum bi wahidatin, ni ina muku wa'azi ne da kalma guda ɗaya kawai, bi kalimatin wahida kenan, shine an taqumu lillahi, ku tsayu ku miƙe lillahi, amma saboda Allah, ku tsaya saboda Allah. Masna, bibbiyu ne za ku tsaya, ku ware ku biyu, an gane? Amma saboda Allah, ba dan san rai ba fa, an gane? Ko kara wata manufa taku. Wa furada, ko kowa zai tsaya ne shi kadai. Sun mata tafakkaru, sannan kun tsaya ɗin ku yi tunani game da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake kiran ku a kai. In kun yi haka za ku gane ma bi sahibikum min jinna, wannan abokin naku manzan nan da na aiko muku, in ji Allah, ba wai taɓin hankali ne ya same shi ba kamar yadda suke faɗi. An gane cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana da taɓin hankali ne, wala iyazu billah. An gane? Sai Allah ya ba su amsa a nan cewa in dai kuka tsaya kuka yi tunani, kuka cire san rai, kuka yi dan Allah, kuka yi tunani game da abin da wannan manzo ya zo muku da shi, za ku gane cewa shi wannan manzo ba wani taɓin hankali da ke tare da shi, kawai yana faɗa muku gaskiya ne. Ku saboda ta saba ma abin da kuka sani ne kuke ganin kaman ya zo muku da wani abin da a cikin shi akwai ban mamaki, amma ku yi zurfafa tunani za ku gane gaskiyan abin da yake kiran ku da shi. An gane? Wa qawluhu, da kuma faɗin Allah, ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar gare ku daga Ubangijinku, shine Alqur'ani. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kar ku bi wasu masoyanku wanda ba abin da Allah ya saukar muku ba. Ku yi koyi da wasu waɗanda kuke ganin waliyanku ne, masoyanku ne, ku bar abin da Allah ya saukar muku. Qalilan ma tadhakkarun, sai dai kaɗan ne ƙwarai cikin ku suke iya tunani su gane abin da ake faɗa musu, saboda ruɗi na duniya. Ai atahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi hadhihi al-aya, ma'ana manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da wannan aya na Alƙur'ani. Fahum yaqulun, sai su kuma suke cewa nahnu natamassaku bima alaihi aba'una, mu za mu yi riko ne da abin da ubanninmu suke kai. Wala nuti'u hadha ar-rajul, ba za mu yi da'a ga wannan mutumin ba. Kun ga suna kiran shi ma mutumi saboda su kaskanta shi. An fahimci wannan? Ya'anuna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, in sun ce rajul din suna nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu jalla wa'ala yaqul, alhali Allah maɗaukakin sarki yana cewa unzuru, ku yi dubi da kyau, wa tafakkaru, ku yi tunani sosai, fi ma qala lakum hadha rajul, game da abin da wannan manzo ya zo muku da shi. Tafakkaru, ku yi tunani, wala ta'khudhkumul asabiyya, kar ƙabilanci ko riko da wasu ubanni ko wani abu makamancin wannan ya riƙe ku, ku ƙi yin adalci. A'a, ku tsaya ku duba da idan basira. An gane? An taqumu lillahi, ku tsayu saboda Allah, masna, bibbiyu, wa furada, ko ɗaiɗai, jama'atin wa furada, ku tsayu jama'a da yawa ne ko kuma ɗaiɗaikunku, kowa ya je ya yi tunani. Tanzuruna fi ma da'akum ilaihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ku yi nazari game da abin da Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake kiranku. Fa in kana haqqan wajaba alaikum ittiba'u, idan gaskiya ne, kun tabbatar gaskiya ne, to ya zama wajibi gare ku ku yi Ku bi koyi da abin da ya zo muku da shi, ku bi wannan abu. Wala yajuzu lakumul baqa'u ala ma kana alaihi al-aba'u wal ajdad. Zai zamo daga nan kuma bai halatta gare ku ku wanzu ku doge akan abin da iyayenku da kakanninku wai suke kai ba, wanda suka mutu a kai. Da ka gane gaskiya ko me ya rage kuma, ya zama wajibi kai koyi da shi. In kuma ba haka ba, daga baya za ka ga sakamakon da zai biyo baya. An gane wannan? Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sai dai inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Innal abrara kuma yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Allah yakan turo manzanni ne su bayyana hanya, su bayyana ma 'yan adam hanyar shiriya. Wanda Allah ya nufe shi da shiriyan sai ya aje son zuciya, ya yi kamata, ya rungume ta hannu bibbiyu, ya yi aiki da abin da ta hukunta. Wanda kuma bai da rabo sai ya sa girman kai, ya ga shi ba zai bi sabon abu ba ko wani abu makamancin wannan. An gane? Sai dai Allah ya fayyace cewa duk waɗanda suka yi ɗa'a to za su shiga cikin aljanna, wanda kuma suka fanɗare suka ƙi yin ɗa'a za su shiga wuta. Allah ya tsare mu. An gane? To shine malam yake cewa an taqumu lillahi, ku tsayi saboda Allah, ya'ani la lil hawa, ma'ana ba dan son rai ba, wal asabiyya ko wani kabilanci, bal yakunu qiyamukum lillah, a'a tsayi wanda za ku yi ku tsayu ne saboda Allah. Turiduna alhaqqa, kuma ya zamto kun tsayi kuna son gaskiya, ba kuma kuna son ku kare wani ɓangare ba ne. Masna wa furada, ko ku tsayi bibbiyu ko kuma ɗaiɗaikunku, isnaini isnain, bibbiyu bibbiyu. Yufakkiruna wajtami'un, su yi tunani sannan su yi mitin, su haɗu. Wa yaqiduna jilsatan, su ƙulla wani zama. Li'anna ta'awuna al-jalisin aw al-jama'a fihi raja'ul wusuli ila al-haq, domin taimakekeniya na masu zama don su taimaki juna a gane gaskiyan abu ko a warware wata matsala. To taimakekeniyan da su ma juna awil jama'a, ko kuma taimakekeniyan da jama'a za su ma juna, fihi raja'ul wusuli ila al-haq, a cikin shi akwai ƙaunan cewa za a sadu zuwa ga gaskiya. In dai zaman an yi ta ne don me? Don a samu gaskiyan, to za a samu insha Allah. An gane? In dai jama'a za su taru, in wancan bai fahimta ba, wancan insha Allah zai fahimta. An gane ko? Au furada, ko kuma ku zauna kowa ya yi tunani shi kadai. An ya khluwa bi nafsihi wa yufakkir, ya keɓance shi kadai ya yi tunani. Wa ya ta'ammala ma ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, ya lura da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi. Wa sayajidu annahu haqqun, to in yayi haka kuma zai samu cewa lallai abin da annabi ya zo musu da shi gaskiya ne. Fa yajibu alaihi ittiba'uhu, daga nan kuma sai bin gaskiyan ya zama wajibi gare shi. Thumma tatafakkaru, sannan ku yi tunani, ma bi sahibikum, ay ya'ni Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, shi wannan abokin naku ba wani abu da ke tare da shi, allazi taquluna innahu majnun, wanda kuke cewa wai shi mahaukaci ne. Wa huwa laysa bi junun, wa huwa laysa bihi junun, alhali kuma ba wani rashin hankalin da ke tare da shi. Bal huwa aqalur rijali, hasali ma shi yafi duk wasu mutane hankali, shine yafi mafi hankalin mazaje. Kun san maza sun fi mata dai zurfin hankali ko da tunani ko? To mazan gaba ɗaya shine ya fi su tunani. An gane? Wa aqalul khalqi, kuma a halittu gaba ɗaya ma shi yafi kowa zurfin tunani da hankali. Wa ansahul khalqi, sannan shi yafi kowa yin abin da ya dace. Wa a'lamul khalqi, shi yafi kowa ilimi cikin halittu gaba ɗaya. An gane? Kar ku ɗauka abin da yake yi bai dace ba, to shi yafi kowa yin abin da ya dace.
Wannan aboki naku manzo sallallahu alaihi wasallam ba wani hauka da ke tare da shi. In huwa illa nadhirun lakum, kawai shi mai gargaɗi ne yake tsakaninku, yana gargaɗinku ne zuwa ga, yana muku gargaɗi kar ku fada cikin me, cikin jahannama. Baina yadai azabin shadid, yana muku gargaɗi game da azaba mai tsanani wanda za ku iya fadawa in kuka tsaya akan ɗabi'un nan naku na jahiliya. In lam tu'minu bihi, in ba ku yi imani da shi ba azaba na jiranku. Wa tattabi'uhu, in ba ku bi shi ba azaba na jiranku. Fa innahu sayahullu bikum al'azabu shadid, lalle azaba mai tsanani sayahillu bikum, zai sauka gare ku. Fa huwa ja'akum nasihun lakum, shi ya zo muku ne yana mai nasiha. Yuridu lakumul khaira, yana son alkhairi tare da ku. Duk wani alkhairi manzo sallallahu alaihi wasallam yana ma al'umman shi fatan wannan alkhairi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Shine ya ce kuma dukan ku za ku shiga aljanna illa man aba, ko sai wanda ya ƙi. Sahabbai suka ce wa zai ƙi shiga aljanna ya manzo? Ya ce duk wanda ya mun biyayya ya bi ni sau da ƙafa ya shiga aljanna ya gama. Wanda ya saba mun kuma kaman ya shiga wuta ne ya gama. Mutum sai ya saya ma kanshi ko azaba ko aljanna. Amma wanne ya fi tsada, ya fi wuyan siya, ya fi tsadan siya? Janna. Wanda yake son wuta yana da buƙatan wani aiki mai yawa ne? Ai in ka zama malalaci kawai, ka daina sallah kawai, ka yi ta bacci, ka ƙi biyan zakka ko duk wani abu kawai ka ƙi. Ai ba abu mai arahan wuta, amma kuma ba zai ba abu mai wuyan samu irin aljanna. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ce fa inna sil'atallahi alghaliya, lalle kayan masarufi na Ubangiji, hajan Ubangiji tana da tsada sosai. Wanda ya ce yana son aljanna to lalle sai ya zage damtse. Allah ya ba mu ikon zagewa. Wa yuridu lakum an-najah, kuma yana son tsira ne gare ku ranar kiyama. Wa yuridu lakum salah, yana son duk abin da zai zama daidai gare ku, an gane? Wal falah, da kuma dacewa, samun gamdakatar fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Fa kaifa tasifunahu bi hadha al wasfi, to ta yaya za ku dinga siffanta shi da irin wannan sifa na cewa shi mahaukaci ne? Taquluna innahu majnun, ku dinga cewa wai shi mahaukaci ne, mai taɓin hankali. Biduni rawiyatin, ba tare da kun sa tunani ba da ƙwaƙwalwa. Wa biduni tafakkurin, ba tare da zurfafa tunani ba. Wa biduni ta'ammulin, ba tare da nazari da lura ba. Lima ja'a bihi, game da abin da ya zo da shi. Kawai sai ku dinga da baka kuna faɗin abin da shaidan ya raya muku, zuciyarku ta raya muku. Wa hakaza yajibu ala kulli aqilin, kai haka ya zama wajibi in ji malam game duk mai hankali, an yanzura fi aqwalin nas, ya dinga dubi cikin zantukan mutane. Fayumayyizuha, ya zamto yana bambance su, ya gane ƙarya da gaskiya. Wa yafhasaha, ya dinga bincike, zurfafa bincike game da maganganun mutane. Wa yaral khata'a min as-sawab, wa yaral khata'a min as-sawab, ya zamto ya gano bata, kuskure, min as-sawab, daga daidai, ya gane tsakuwa, ya gane aya ko. Fa yaqbalu al-haqqa, ya zamto ya karɓi gaskiya. Wa yaruddu al-khata'a, ya kuma maida kuskure ga mai kuskura. Wala yahmiluhu at-taqlid al-a'ma, kar makauniyan biyayya ya zamto ya kwashe shi, alal baqa'i alal batil, ya zamto ya doge akan bata. An fahimci wannan? Tafarkin bata da ta bayyana gare ka dan adam, zaman lafiyanka ka ƙaurace mata. An gane? Wala yuta'u alimun fi batilin wal haqqu maqbulun walau min jahilin fanzur li dhati alqawli la lil qa'ili. Sha'ir ya ce wala yuta'u alimun, ba a yin da'a ga malami kowaye shi, fi batilin, game da barna. Yana kan barna ka ce zaka mai biyayya saboda malam wane ne, ko ba malami ba, ko wane ne, ko mahaifinka ne, ba za ka mai biyayya kan barna ba. Wal haqqu maqbulun, ya ce ita ko gaskiya a bakkar ɓaci, walau min jahilin, ko da a hannun jahili ka ganta, ka ƙwace gaskiyan ka yi aiki da ita. An fahimta? Ko ka fi mutum ilimi ka ga gaskiya a bakin shi, ka karɓa kawai. Dallatul mu'min ne. Fanzur li zatil qawli, mala ya ce ka dinga duba zatin zancen mutane kawai, gundarin maganan mutane za ka dinga hukunci.
La lil qa'ili, ba wa ke faɗin wannan maganan ba. Kar ka dinga kallon mai magana, ka kalli me ya faɗa. In gaskiya ne kawai ka bi ta. Ko ɗan ƙarami ne kake kare na shi, ka anshi gaskiyan, kai ne mai wayo. An gane? Abin kuma da ya zamto ɓata, ka kau da kai gare shi, ko da ta fito daga babban mutum ne mai ƙima, to ka kalli maganan da ya faɗi kawai. Gaskiya ce ka bi ta, ɓata ce ka bar mai maganan shi. An fahimci wannan? To mun kai ƙarshen matsala ta huɗu, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya tara mu cikin lada. Kurakuran da muka yi, Allah ya yafe mana. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da mu lafiya. Duk wani bala'i da fitintinu, Allah ya yaye mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.